Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sahun baya kashi na 8 na marubuciya Fadilat Lamido. Saurin tashi zaune ta yi tana kallon gefen da take jin motsin mutane. Sadiq ne ta hango zaune a cikin motar yayin da ya buɗe ƙofar ya zuro ƙafarsa. Banda murmushi babu abin da yake yi. Zafin da ta ji ƙafarta na yi shi ya ɗauke mata hankali daga kallon shi. Kuka ta sa saboda wani irin raɗaɗi da take ji a ƙafarta. Zai yi wuya idan ba karaya ba ce. Ɗago ta aka yi tsaye yayin da ta kasa taka ƙafar, cikin kuka take faɗin, "Wayyo ƙafata, wayyo Annani." Sannu suke mata tare da saka ta cikin mota, sannan suka ajiye mata takalminta a gefenta. Sadiq kuwa raƙumin ya nufa ya hau. Gyara zamansa sosai a kan raƙumin ya yi, sannan ya kwashi raƙumin a guje yana mai waiwayen motar yadda Munira ta saki baki tana ta kallon shi. Kasa daina kallonsa ta yi yayin da tsoro da fargaba ya shiga ranta, yadda yake gudu a kan amalan nan ba makawa ya faɗo mutuwa zai yi. Ko kallon gabansa baya yi. Cikin ranta ta ce, "To ni idan ya faɗo ya mutu a nan yaya zan yi na koma gida?" Gaba ɗaya garin ya fitan mata a rai. Idan ma mutuwa zai yi, gaskiya ya bari ya mayar da ni gida sai ya mutu. Shi kuwa Sadiq sosai yake nuna ƙwarewarsa wannan fannin, yana mai kallon zaki sani tare da cin burukan koya ma Munira hankali da zarar sun isa Ingal. Hukunci na farko kenan ya fara yi mata, wanda shi ne laifinta na ƙarshe a wannan tafiyar. Idon Munira na kan Sadiq ta kasa ɗaukewa, shi kuwa duk da cewa ba gabansa yake kallo ba, ba ta iya cewa motar tasu yake kallo ba. Tafiya sosai suka yi, har yanzu hawaye bai bar idonta ba, kuka kawai take yi tare da zuba masa ido. Tafiya kusan awa ɗaya suka yi sannan ta fara hango gine-ginensu daga can nesa. Raba hankalinta ta gida biyu, tana kallon raƙumin Sadiq da ke karta gudu tare da kallon gine-ginen. Sosai hankalinta ya tashi ganin irin saharan da suka keta. Cikin ranta take faɗin, "Inda na san haka garin yake wallahi ba zan zo ba. Da na san haka garin nan yake da ban zuwa da kowa sai da Annanin ita." Suna isa ne suka samu cincirindon mutane tun kafin motarsu ta tsaya. Sadiq ya diro a kan raƙuminsa. Sai dai wannan karan bai ko kalli inda take ba. Fuskarsa ya goge tare da ƙafar wandonsa sannan ya nufi inda mutanen suke yayin da yake miƙa musu hannu, wasu kuma suna rungumar juna. Ƙoƙarin sauka take amma ta kasa taka ƙafarta, sai da taimakon wasu 'yan mata da suka zo wajen su uku ta samu ta fito. Biyu ke riƙe da ita yayin da ɗayar take riƙe da takalman Munira. Wani babban falo suka shiga inda ta hango Sadiq zaune dab da wani tsoho. Nan ta tabbatar wa kanta kakansu ne tsoho, duk da cewa hoton shi da take gani gidansu bai kai haka tsufa ba, amma ta shaida tsoho ne. Zama ta yi tana faɗin, "Wash Allah na, zo nan yaki ƙaraso Muniratu. Ba na iya tafiya tsoho, ƙafata ta karye a hanya." Subhanallah, juyawa ya kalli Sadiq ya ce, "Abubakar, garin yaya?" Kallon kakan nasu ya yi sannan ya mai da kallonsa ga Munira yana faɗin, "A ƙasa kawai na ganta." Subhanallah, lallai ya kamata a duba gurin, da alama yana ciwo sosai tun da har take tunanin karaya ce. Ibrahim da ya tsinkayi maganar ne ya ce, "Daga kan amala ta faɗo baba." Juyawa tsoho ya sake kallon Sadiq ya ce, "Waye gwanin ɗaura ta a kan amalan?" Ibrahim da ya tsinkayi maganar ya ce, "Ita ta dage sai ta hau." Ganin yadda Sadiq ya ɗauke kansa ya sa tsoho ya kalli Ibrahim ya ce, "Ka leƙa nan waje ka kira min su Lawan Zami."
Juyawa Ibrahim ya cikin sauri yayin da Sadiq ya sake gyara zaman shi ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sannan ya ciro gilashinsa ya maida. Ba jima ba Ibrahim ya dawo da Sule kamar yadda tsoho ya buƙata. Nan ya faɗa masa buƙatarsa yayin da ya juya ya kalli Munira ya ce mu gani. Hannunsa ya sa ya riƙe ƙafar riƙo mai kyau tunda ya riƙa bai saki ba yayin da Munira ta shiga ƙwala ihu tare da kiran mutanen gidansu. Annanin da Abbanin, Umma da Sagir. Gaba ɗaya take ta kiransu yayin da Ibrahim ma ke mata sannu. Sai da ya gama daidaita kafar sannan ya saki lokacin Munira ta haɗa zufa sosai. Wannan 'yan matan ne dai na ɗazun nan suka sake shigowa, sai dai wannan karon su biyu ne. Kama Munira suka yi suka shiga da ita ciki. Nan ta ga babban gida, sai dai yanayin duk ya canja mata. Jinta take kamar a wata duniya daban, komai baya mata daɗi. Wani ɗaki suka shiga yayin da matar ɗakin ta fara fara'a tana mai zuba Munira ido. Alhamdulillah, masha Allah, yau ga ni ga Muniratu. Munira babu bakin magana, gurin kwanciya kawai take nema. Ƙasa ta so kwanciya sai dai tsohuwar nan ta yi saurin tarewa cikin faɗa. Yau na ga raguwa, menene haka? Mama, na gaji, kwanciya kawai nake so. To ki daure ki wanka mana. Ba don ranta ya so ba aka haɗa mata ruwan wanka sannan aka mata jagora zuwa bayin. Wankan ta yi yayin da tana dawowa ɗakin ta samu akwatinta a kan gado. Goggoge jikinta ta yi sannan ta fito, mai ta shafa, doguwar riga ta sa kawai sannan ta gabatar da sallah ta kwanta. Misalin ƙarfe 2 na rana ta tashi zaune, gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata yayin da kewan gida ya fara damunta. Lallai gidanmu aljannar duniya ce, ta faɗa cikin zuciyarta. Tunani ta shiga yi tare da yin zurfi a cikinsa. Na yi nisa da gida sosai, babu wanda na sani wanda sai Sadiq a nan, da gani sai shi. Hawaye ta share sannan ta miƙe ta nufi tsakar gida. Mama kawai ta gani tare da 'yan matan nan guda biyu sai aikace-aikace suke yi a cikin gidan. Sannan sannu ta musu yayin da suke binta da kallo. Buta ta ɗauka ta yi alwala sannan ta sake komawa ɗakin, sallah kawai ta yi ta sake komawa gadonta ta kwanta tana mai ci gaba da zubar da ƙwalla. Tsohuwar ce ta shigo ɗauke da kwanon abinci tana tashinta tana faɗin tashi ki ci abinci. Hawaye ta share tare da faɗin na ƙoshi. A'a, menene haka Munira? To faɗa abin da kike so a kawo miki. Kanta ta girgiza alamar babu komai. Wani iri tsohuwar ta yi zuwa can ta kwalawa wata kira take faɗin kawo min kwanon. Cikin sauri ta fita ta dawo da kwano cike da naman zabi gaban Munira ta ja shi ta ce to ci wannan, idan kuma madara kike so kuma a je a amso miki. Kanta ta sake girgizawa tare da faɗin na ƙoshi. Kallo tsohuwa ta sake tsare ta da kyau sannan ta ce, ke nan ba wajen baƙunta ba ne, nan da kika gani a nan ɗakin ubanki ya girma, kin zo mu san juna kuma kamar kin shigo cikin bare. Ɗauke kai Munira ta cikin turo baki yayin da tsohuwar ta fice ta bar ta a wajen. Sadiq ne kwance a wani makeken gado yayin da ya yasar da wayarsa a can ƙarshen gado. Daga shi sai gajeren wando yayin da ƙafarsa take kan ɗaya. Bacci yake sosai wanda da ganin yanayin kwanciyarsa ka san yana jin daɗin baccinsa. Wani irin duka ya ji an kai masa gefen mararsa, rintsa ido ya yi da ya dafe wajen. Wani dukan ya sake ji a ɗaya gefen, don haka ya ja tsaki ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, Muhammad, ban son iskanci. To ka tashi, tsoho na magana. Tashi ya zaune tare da tura hannunsa cikin gashin kansa ya ce ina tsohon? Aiko ne ya yi wai Munira ta ƙi cin komai, ya ce ka zo kusa da ita, komai aka bata bata ci, tunda ta shigo gari bata sa komai a bakinta ba, kuka kawai take. Kallo ya bi mutumin da shi sannan ya sake shafa gashin kansa tare da faɗin. To ta ƙi cin abinci, zan danne tan bata ne? A'a, wai ka je kusa da ita dai, in ji tsoho.
Dan ba ni na faɗa ba. Kawar da kai ya yi, ko ma waye ya aiko ka, me zan mata ni? Taɓa baki Muhammad ya tare da miƙewa, shi kuwa Sadiq komawa ya kwanta rigingine tare da faɗin, "Ni dai ba zan iya ba." Ba tare da Muhammad ya juyo ba ya ce, "Sai ka faɗa." A wani ɗaki aka sauke ta, ya tambaye shi, "Wace ce?" Ya ce, "Wannan taƙadariyar yarinyar." Ya ce mai tana ɗakin mama. Jim Sadiq ya yi sannan ya ce, "Ka ce masu su ware su ƙyale ta a ɗakin, su bar ta ita ɗaya. Komai na ɗakin kuma ya kasance fari ne tas." Cikin mamaki Muhammad ya ce, "Ban gane ba." "Ni ma ban gane ba, amma haka na ga kamar an mata a gida. Aliya da Lubna suna kwanciya waje ɗaya, amma ita ɗaya ɗakinta daban. Komai fari ne a ɗakinta. Farin kaya, farin zanin gado, ta kwanta a tsakiyar gado. Haka na ga suna mata. Ku je ku mata hakan, wataƙila ta ci abincin tunda kun matsu sai ta ci." "Ban gane matsu sai ta ci ba." "Kun matsu mana, idan rashin cin abincinta bai dame ku ba, ba za ka zo nan wajen saboda ita ba. Wace ce ita? Ko ta ci abinci ko kar ta ci, ni ba matsala ta ba ce." Murmushi kawai Muhammad ya fice a ɗakin, shi kuwa Sadiq wanka ya sannan ya wuce masallaci domin yin sallar la'asar. Misalin 4 na yamma Munira ta ji ƙara a wayarta wanda sai yanzu ta tuna da ita. Cikin sauri ta jefa hannu cikin jakarta ta fito da ita. Kallon ɗakinta ta yi tana faɗin, "Allah ya sa ma waya na aiki a wannan garin." Sagir ne cikin sauri ta ɗaga tana ajiyar zuciya tare da faɗin, "Yaya?" Ya ce, "Na'am Muni, ya aka yi? Kun isa shi ne ko ki kira ni?" Ta ce, "Yaya, mancewa na yi da waya, sannan ba na tunanin waya za ta yi aiki a nan wajen." Murmushi yana faɗin, "Kar dai kuka kike, gaya min menene?" Hannu ta sa ta share hawayenta sannan ta ce, "Yaya, garin ba daɗi sam, jina nake kamar ina bangon duniya. Jikina ciwo yake min, sannan kuma raƙumin tsoho ya kada ni, sai da aka min gyara muna sauka." "To ke banda abinki, daga zuwa sai kama hawan raƙumi, ba sai ki bari ki huta ba?" "To sai ai su suka zo ɗaukan mu tare da raƙuma, ai kuma tun a gida na ce maka zan hau raƙumi." "Ikon Allah, yanzu kina nufin cikin garin za ki shiga raƙumi?" Labarin yadda aka yi ta gaya masa tsaf. Jin ya kwashe da dariya ya sa ta tsaya cak tana sauraron sa. Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Muni." Shiru ta yi cikin jin haushi. "Kina ji Munira, magana nake fa." "Ai dariya kake min." Ya ce, "Na bari, kina ji na?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ina ɗan uwana fa?" "Ɗan uwanka ban san inda yake ba, ai ya san ba zan iya wa amalan ba ya ce ya bar min, ashe tsabar munafunci ne." Dariya Sagir ya sake yi sannan ya ce, "Kina ji Muni, ba haka ba ne, taurin kanki ya sa ya bar miki. Kin ga na farko bai son a ga ana jaye. Bai son ya ga ana jayayya da ke bayan kina matsayin ƙanwarsa. Abu na biyu kuma yana son ya gaya miki shi ba sa'anki ba ne, kuma na tabbatar yanzu kin gane ba sa'anki ba ne. Ni daman can na san ba sa'ana ba ne, daman waye zai so ya yi sa'a da shi?" Dariya Sagir ya sake yi sannan ya ce, "To kin san me yanzu? Shawara zan baki, ki tashi ki miƙe ki ci abinci. Ina mai baki shawara, idan har Sadiq ya ga kin firgice haka, ba zan gaya miki abin da zai faru ba. Ta ya mutum zai je asalinsa ya firgice haka?" Ta ce, "To ni yaya ban san kowa ba fa a nan sai shi, kuma ya gudu ya bar ni tun da muka zo ban gan shi ba." Ya ce, "Idan kin gan shi me zai miki? Kin ga shi dai ba zai rarrashe ki ba, kuma ba zai je ko ina da ke ba, sannan ba zai bari ki je ko da kusa da shi ba, bare kuma ya kalle ki. Kuma fa haka ne wannan sai Aliya. Ashe dai kin gane, yanzu za ki saki jikinki ki ga kowa ko kuwa?" Ta ce, "Zan saki, shi yasa na so a ce da kai na tafiya, ga shi ma duk gidan kai ne ka fara kira na. Yauwa yaya, ran nan Umma ta ce wai ni da kai soyayya muke. Me kika ce mata to?" "Cewa na yi bari na tambayo ka." Limshe idon sai da kin sani kin ce eh. Ko ba ki so na? Rintsa ido ta yi kamar tana gaban shi.
Rasa abin cewa ya sa ta yi saurin kashe wayar yayin da ta bi wayar da kallo tana murmushi. A yanzun ta manta da komai har ta ma manta inda take. A hankali natsuwa ya dinga shigarta ta fara dawowa cikin hankalinta, sai dai hankalin nata har yanzu yana wajen Sagir domin fuskarsa kawai take gani ko da ba ta gaban shi. Tana iya iyakanta yadda fuskarsa yake a yanzu, ta san yana nan cikin farin ciki. Sai yanzu ta sauke wayar bayan sun gama. Sosai Sagir ɗin ke burge ta fiye da tunani. Ƙarar wayar da ta sake ji ne ya sa ta kallon wayar. Sagir ɗin ne dai murmushi ta sannan ta ɗauka. Muni, mun yi waya da Sadiq ya gaya min akwai bikin da za a yi anjima. Zan roƙe ki wani abu. Don Allah ki taimake ni. Ina jin ka. Munira, kada ki yi rawa don Allah. Ai ba zan ma iya rawa ba yaya, ƙafata ciwo take har yanzu sannan jikina ciwo yake min. Ni ina ga ba zan fita ba ma. Idan ba ki fita ba ba za su ji daɗi ba, ki je amma kada ki yi rawa. Sannan kuma ban da hira da maza. Idan kin dawo zan gaya miki wata magana. Ta ce a'a, ni dai ka gaya min yanzu kawai. Na fi son sai sanda zan faɗa ga ni ga ki, kina kallon idona ina kallon naki. Cikin kukan shagwaɓa ta ce yaya, ni ko yanzu ji nake kamar ina kallon ka. Ka san tunda muka yi waya ɗazu har ka sake bugo wayar ban daina ganin fuskar ka ba. Ya ce don Allah fa Munira. Wallahi yaya, har wani murmushi nake gani kan fuskar taka. Ƙara faɗaɗa murmushinsa ya yi sannan ya ce kamar kin shiga zuciyata fa. Ina jin ka, to gaya min. Ya ce kina ji Munira? Magana ce mai girma ba irin maganar da muka saba yi ba ce. Idan kin dawo zan gaya miki. Kukan shagwaɓa ta sa mishi yayin da ya shiga murmushi tare da faɗin ya isa, ya isa. Kina ji ko? Dama cewa zan yi gidan ya mun faɗi da ba kya nan. Sam. Kukan ta ƙara sakawa, wallahi ba wannan magana ba ce. Dariya ya sosai ya ce to shi kenan, yi shiru na ji zan faɗa miki, kin shirya? Eh, ki ƙara shiryawa dai, ya ce. Yaya, ni a shirye nake. Ya ce to rufe idonki. Ta ce to kai ma ka rufe naka. Na rufe to. Kina ji na fara? Eh. Ya ce zuciyata ta kamu da ciwon sanki, daren jiya ban yi bacci ba bayan tafiyar ku. Gani cewa ban bayyanar miki da soyayya ta ba ina jin tsoro. Kar wani ya yi miki tayi ki amsa. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce Munira, za ki yarda ki aure ni? Lumshe idonta ta yi yayin da take ƙara jin aman sautinsa yana mata wannan dai tambayar. Kashewa ta yi da sauri sannan ta buɗe idonta ta kalli wayar cikin sauri ta daga filan ta tura kanta ciki. Sagir ma kallon wayar ya yi tare da murmushi kaɗan. Misalin ƙarfe 8 na dare, ƙofar gidan Baba Tsoho cike yake maƙil da jama'a, banda kiɗe-kiɗe da bushe-bushe babu abin da ke tashi. Wuri ya yi waje tuni biki ya kankama. Sadiq na hanga kusa da tsoho tare da wasu samari guda biyu, sai mama tare da wasu 'yan mata biyu ita ma a gefenta. Daga can gefe kuwa ƙannen Alhaji Jafar ne mata su uku zaune da yaransu. Iyalan Baba Tsoho kenan, sai kuma baƙi da ke can gefe yayin da iyalan Baba Tsoho suka fara taka rawa. Sadiq kallon rawar kawai yake tare da bin 'yan matan da kallo ɗaya bayan ɗaya. Yana kallon yadda suke tasu girgizan, sai dai nasu ba irin nata ba ne, ya faɗa cikin ransa. Amma duk da haka ya kasa ɗauke idonsa a kansu. Sosai 'yan uwa da jama'ar arziki ke son ganin Munira amma sam ta ƙi fitowa, a cewar ta jikinta ciwo yake mata. Don haka aka bar ta, sai dai duk wanda ya tambaye ta sai dai a gaya masa inda aka sauke ta. Ita kuwa Munira kusan awa 2 kenan tana jin kiɗa na tashi sosai, busan ke tsuma ta. Yawanci sai dai ta kunna ta ji yau ga busa muraran na tashi. Wannan ya sa ta zuwa yin wanka ba tare da ta shirya ba. Cikin sauri ta yi wanka, shiryawan ma cikin sauri ta yi shi, sannan ta ɗauko kayan da Anti Khadija ta saya mata.
Wandon ta sa, sannan ta ɗauki doguwar rigar ta buɗe daga ƙasa ta sanya ta ita da kanta a jikinta take tabbatar da ta yi kyau ba na wasa ba. Ɗan kunne da sarƙa ta sa tare da awarwaraye, sannan ta ƙara gyara gashin kanta. A fili ta ce, "Yau ba zan sa lafaya ba." Dogon takalmi da aka bata tare da kayan ta sanya, sannan ta fesa turare a ko'ina na jikinta. Gaban madubi ta tsaya tana mai faɗin, "Masha Allah, na yi kyau, sai dai maƙiya. Sai dai maƙiyi." Inda take jin kiɗan na tashi take nufa, yayin da take tafiya kiɗan na daɗa tsumata tare da jin daɗin yanayin. Ƙamshin garin da komai ma a yanzu burge ta yake. Tana fitowa ta hangi matan da ke rawa a fili. Cikin sauri tsohuwa ta miƙe tana faɗin ko ke fa Muniratu, ki shiga cikin 'yan uwanki ki kowa ya san ki, ai hakan ya fi. To mama, ga shi ai na fito, amma ni ki bar ce min Muniratu, kar wani ya ji ya kama. Ni kuma shi na iya faɗa, yaya za ki yi da ni? Ni dai gaskiya ba na so. Hannunta tsohuwar ta ja suka zauna kusa da 'yan mata yayin da kallo ya dawo gun Munira. Sosai kyawunta ke ɗaukan hankalin jama'ar wajen, duk da cewa akwai kyawawa a wajen, amma da ganin Munira da shigarta ka san baƙuwa ce, kamar yadda shigan Sadiq ma ya nuna haka. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.